Tun wurin itacen shi haka yake nau'in dabino. Sannan ga irin wannan ajiwa wanda shine mafi daɗin dabine, kuma shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. Dabino wanda ake ce ma ajiwa yana nan za a gana sai da shi ko a nan ka zo nan Uhud a Madina, to za ka ga wannan ajiwa shi tsada shi aura shi suka yi a ma'auni ya fi kowane dabino tsada, shi ne manzo Allah yake so sallallahu alaihi wasallam. Kuma da nau'in shi ne aka fashi Salman al-Farisi wa utika Salmanu la tatanaha law la shine wa aina an-naqilun bi'alin biru wala nab'irun kana su'aban wa aina an-nakhilun nakhilun din wato nau'in ajwa ne biru sara musbida. To duk waɗannan ne abubuwa subhanahu ta'ala ya muna ne don cika ni'imar mu gare shi, don dai kawai ba abin da yake nema gare mu sai mu bauta mishi, amma duk abin da rayuwar za ta yi buƙata Allah ya mana subhanahu wata'ala. To shine fiya fakiyatun wan nahlu, sannan ga dabinai an-nahlu watan jam'i, kamar yadda ce akwai ababen da a larabci idan aka sa musu ta mai alamar ta'alisi, to yau ba ta'alisi ake nufi ba, ifradi ake nufi. In aka daidaita to ba tazkiri ake nufi ba, jam'i ake nufi. Misali an-nakhlatu dabinanya guda kenan, singular. In kaga an-nakhlatun ana nufin ƙwarar dabino guda, nakhlatun kaga an samu mata ta kamar mai nuna cewa macen dabino, a ifradi ake nufi, guda ake nufi, singular. Amma in kana son kai jam'i sai ka cire wannan tan, sai ka ce nakhlun, dabinai kenan. An-nakhlatu dabino guda, an-nakhlu dabinai da yawa. Kaga yi wannan tan ce alamar ifradi, cire ta shine alamar jam'i. Kamar a ce at-tamratu har yanzu, at-tamratu dabino guda, an sa ta ɗin. In ka daidaita ka ce at-tamru dabinai da yawa kenan. Kamar ka ce at-tamaratu dan ice kuma wanda iri ne, at-tamaratu dan ice guda, at-tamaru ƴaƴan ice da yawa. In ka ce ash-shajaratu itaciya guda, in ka ce ash-shajaru itatuwa da yawa. In ka ce watan albaqaratu shanuwa guda, in ka ce albaqaru ka daidaita shanu da yawa. To duk haka su da akwai nau'o'an su. Tabbatar da taɗin nan shi ne alamar ifradi, watan zama ɗaya. Ɗaya mai ta shi ne plural jam'i kenan. To a nan in mun fahimci wannan karatu, ina wannan ne don tafsiri za a gane. In kaga an ce annaqlu, ka san me ake nufi? Da bile. In kaga an ce annaqlatu, in aka ce ashajaratu guda ake, aka ce ashajaru, kaga abin da muka buɗe Allah ce wan najmu ya ce washajaru, ka gano menene kenan? To ice da yawa itace. Kaga in baka san wannan tafsiri ba za ka kasa fassara wanda ta dace da ma'ana. To shi yasa nan mutum da alhamdulillah nan makaranta ce ba akwai zalla dukkan Qur'ani balarabe ne, dole a fitar da qawaid nashi na Arabiya gurgurdan iko. To Allah subhanahu wataala ya ce ya fakiyatun wan nahlu zatul akmam, sannan da dabine waɗanda aka saba da su, zatul akmami ma'abuta masu tumangi. Kasan shi dabino yana da tumangiyar da take ne a jikin shi, a jikinta ne dabino yake ko wannan ɗaya yana gehen, wannan ɗaya yana gehen, ita tsumangiyar tana tsakiya. An fahimci ma'ana. To shi ne zatul akmam, shi mai dabino kenan. Shi ko wanda a cikin kwasfa sai a ce ma'abucin kwasfa, kamar gyaɗa kunshe da cikin kwasfa sai an ɓare kwasfa sannan a fito da ɗan. Kamar gwagudu kunshe da cikin kwasfa sai an yi mai, sai an ɓare kwasfar sannan a fito da ita. Ban san goro ba. Yawwa, ta ga shi ne na san ba yana da alamar haka nan cewa cikin wani abu yake rubi biyu ma yake nashi, to yana cikin zatul akmam ne wanda yake cikin kwasfa kuma abucin tsumai. Bayan kwasfar akwai kwami kwame shi, sannan a cimma me, sannan kwasfa, bayan kwasfa sannan ɗan ɗan goro ne. To kaga duk wata kariya ce Allah subhanahu wataala yake ba abin da za mu yi amfani da shi. Duk waɗannan ni'imomi ne na Allah subhanahu wataala. Shine zatul akmam wal habbu, sannan da masu ƙwaya su kuma da masu ƙwaya shi ma kaga alhabbatu ƙwaya ɗaya, alhabbu ƙwayoyi da ƙwayoyi da yawa. Kaga shi ma wannan ne ya tabbatar da tar shine ifradi, shafe ta shine jam'i ne. Sannan da ma'abuta ƙwayu, shi ma ƙwayun kala kala. Yayi ka sai da ƙwayar kwarudu ba irin ba ta kai ba daidai take da ƙwayar gyaɗa ba, ƙwayar gyaɗa ba daidai take da ƙwayar wake ba, ƙwayar wake ba daidai take da ƙwayar masara ba, Ƙwayar masara ba daidai take ta mai wake ba, ta wake ba daidai take da ta dawa ba, dawa ba daidai take da mai shinkafa ba, shinkafa ba daidai take da gero ba. To duk waɗannan su ne alhabu ne, waɗannan ƙwayoyi nau'o'a, duk waɗannan Allah ya su damu bai, Allah bai da buƙatar komi game da su. Duk dai mu ne. In masu manya manyan ƙwayoyi kuka so, ga kwagunu nan, ko ba gane ba, gidan fara ake ce mata kome. In manyan ƙwayoyi kuke so, ga kwagunu nan. In waɗanda ba su kai su ba, ga gyaɗa nan. Kuma ita kanta gidan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon mu yi tasarrufin ta nau'o'an gashi. In ka ga dama ka dafa ta da ruwa, in ka ga dama a dafa ta da toka, in aka ga dama a dafa ta cikin kwasfar, in aka ga dama a bare a dafa ta ba kwasfar. Duk wannan ni'imomi da Allah ya mana, duk dai ya mana komi, mu ma mu yi abin da Allah yake nema gare mu, amma idan kuma an kasa. Subhanallah. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa wal habbu, sannan Allah subhanahu wataala shine ya halitta mana wato waɗannan ababe na ƙwaya, kal hinqati, kamar alkama, wa sha'iri, da shinkafa, da sauran waɗannan ambata a baya, dul asfi, da ma'abuta kwasfa wanda ke cikin kwasfarsu, kamar bayan da muka yi baya, irin attini, ɓaure, irin da sauransu. Da kuma su ƙwayon, akwai waɗanda suke su ƙwayon cikinsu kuma akwai wata ƙwaya. Haka ne ku? Kamar yanzu misali lemu, ai cikin ƙwayar lemu kuma akwai wasu ɗinɗiya ƙanana. Haka ne ko? Kamar mangwaro, cikin ƙwayar ɗan shi ma akwai wata ƙwaya. Kamar dabino, cikin ƙwayar ita ma akwai wata ƙwaya. Kamar baiba, akwai wasu ɗan ɗiya ɗiya ciki. Duk dai Allah yana nuna mana dan mu gano wai ba wai da ɗaya yi su ba, a yalwace ake yi su, a yalwace ake yi su, ba wai da ɗaya aka kai ba ne ba. A'a, ana da cikar iko, da ma an so a yi fiye da yadda suke za a yi. Subhanahu wa ta'ala. Shi ne wannan yaro. Sannan da masu wato su kuma ganyaye, ganyayen kuma ga sunan kala kala. Kai ka san ganyen watan masara tun yana son da ya tsiro ba irin ganyen dawa ba ne, ba irin ganyen gero ba ne ba, ba irin ganyen gyada ba ne ba, ba irin ganyen wake ba ne ba. To su ne wa raihan, mabuta alwali, wato ganyaye. Ganyaye ga sunan kala kala kala. Kaga wani ganyen shi fato fato, irin abin da ya shafi ganyen durumi, kaga faɗi gare shi, da sauran su ganyaye irin waɗannan, da kuma masu ƴan ƙanana ƙanana, kamar irin na mai na gyaɗa ko kamar irin na wake, za a ga kunnuwan nasu ya yake ƴan ƙanana ne, ba su da faɗi sosai. Akwai kuma wanda an da siriri, kamar irin ganyen shinkafa, kaga shi saɗa saɗa ne yake tsawo gare shi haka, ba faɗi gare shi gajere ba, tsayi gare shi. To duk waɗannan su ne wannan haɗin, wato mabuta ganyaye. Allahu akbar. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To waɗannan ni'imomi da muka shimfiɗa muku muke musu bayanin su, fa bi ayyi ala'i, da wanne ne daga cikin waɗannan ni'imomi na rabbikuma, Ubangijinku, ayyuhal insu, ya ku mutane, wal jinnu da aljanu, tukadzibani, kuke karyatawa? Cikin ababen da muka lissafo, wane ne ba haka nan ba? Wane ne karya? Wanne ne karya cikin waɗannan ni'imomi gaba ɗaya da muka lissafo? Allahu akbar. To nan an ce tukadzibani, rabbikuma tukadzibani, sai aka yi lamiri na mukhadaba, kuma mukhadabar ta tasniya, ana khidaba ne da mutum da aljani. To ina sauran halittu? Sai zan khidabar ta tsaya akan mutane da aljanu. To menene hikimar da tasa aka keɓanci mutane da aljanu da magana? Na masha Allah, su ne adda takalifu shar'iyya. Mutane da aljanu suke da nauyin shari'a, suke da ku yi ku bari. Wasu ababe an ce su yi da mu da aljanu, wasu ababe an ce kar mu, to da mu ake. Amma sauran halittu ba su da nauyin shari'a, ba a ce su yi ba kar su yi ba. Amma mutane da aljanu mu ne adda at-takalifu shar'iyya, to mu ne Allah yake faɗa ba ne. Sai Allah ya ce fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wanne ne daga ni'imomin Ubangijinku, ayyuhal insu wal jinnu, tukadzibani, kuke karyatawa? Dhukirat ihda wa thalathina marratan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, an ambace ta sau 31 a wannan sura. Ɗai ɗai sau 31 aka ambace fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wannan hadisi ya zo ne, Imam al-Hakim ya ruwaita a cikin al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisin da aka rawaito ta hanyar sai na Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Allah ya kara mishi yarda. Jabir ibn Abdullah al-Ansari ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qara alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suratul Rahmani.
Wata rana manzo Allah ya ɗauko mana suratul Rahman tun daga farko, Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan, har ya kai ƙarshe duka. In ji Jabir bin Abdullahi Ansari ya ce manzo Allah ya karanta mana suratul Rahman gaba ɗaya hatta khatamaha, har sai da ya kai ƙarshen sura. Sun makala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mana, in ji Jabir bin Abdullahi Ansari ya ce, mali la arakum sukutan, me yasa kuka yi shiru? Me yasa na ga kun yi shiru? Allah na ta tambaya fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadzibani so 31, kun yi shiru ku ce komai ba. Ba ku da amsa kenan. Yace mali arakum sukutan, ya aka daga kun yi shiru? Yace lal jinnu kanu ahsana minkum raddan. Yace na rantsi da Allah, aljanu sun fi ku hikima, don su sun fi ku kyautata ma maida ma Allah da amsa. Su ba su yi shiru ba. Sanda nake karanta muku da ku da aljanu, su suna mai da amsa, ku ko kun yi shiru. Tare kamar manzo Allah sallallahu alaihi yana kishin mu mutane. Me yasa kuka yi shiru ne? Bare babu nake ga aljanu tana ba da amsa, mu yi shiru. Sai Allah subhanahu wataala ce mali arakum sukutan lal jinnu kanu ahsana minkum raddan. Yace ma qara'atu alaihim hadhihi ayata min marratin, tunda na fara tun ta dai wanda da muka fara fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, manzo Allah ce ban karanta ba har zuwa ta 31 ɗin nan. An fahimci ma'ana, illa qalu, sai na ji aljannun nan sun ce wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadibu lakal hamd. Duk sanda zan ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, sai na ji aljannun nan sun ce wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadibu falakal hamd. Abin da suke cewa kenan. Fassarar shine wala bi shay'in min ni'amika nukadibu, la nukadibu bi shay'in min ni'amika. Ya Allah, wallahi babu kareta da kawai cikin waɗannan ni'imomi naka, babu kareta, duk mun yarda. Tunda Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadzibani, sai suka ce wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadibu, babu ɗaya daga ni'imomin nan da ka lissawa ya Allah da muke karetawa, walakal hamdu, Allah muna ƙara godewa. Abin da suke cewa kenan duk manzo Allah ya karanta ya ce ba kuna cikin shi. Kamar yanzu ne, to ai kaga ko da ba mu ba kada zan cewa a ta samu tadakuli na tadakulul aswat, wannan na yau alal aqalli ko da cikin zuciya mutum yayi ko da su ɗaya ko su. Tunda mun ji sanda manzon Allah sallama yake karanta ma mutane da aljanu, aljanu na ansawa. Don haka wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadibu falakal hamd. Khalaqal insana.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji madaukin sarki ya ci gaba da cewa halakal insana yana daga cikin iko na Allah. Allah shine ya halicci al-insana, dukkan mutum. Wannan ma'arifa ce listik jinsi, wato listik ragin jinsi kenan. Al-insana, Allah shine ya halicci dukkan mutum, ko kuma a'a ma'arifa ce khalaqal insana, Allah shine ya halicci mutumin nan na farko. Wane ne? Adama, shine annabi Adam. Min salsalin, ya halicce shi min salsalin, watan daga busassan ƙasa, dinin ya bisin yumɓu wanda yake busasshe, yusma'u lahu salsalatun, wanda ake ji mashi amo amo. Kun san abu ya bushe kuma ya zan cikin shi kwakwararre, musamman kamar laka, in ka ɗan kwankwasa za ka ji me amo ba shi, to shi ne salsala amo, kamar tulu yawa, to za ka ji wannan kwaikwai ɗin nan, to shi ne salsala amo. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ne halicci annabi Adamu daga busassan ƙasa wadda take mai amo in an kwankwasa ta, ai sautun wadda take fidda sauti idan kira, idan aka kwankwasa ta, kalfa kari wadda ta zanto kamar zunguru zunguru.
Ko kuma kamar wato tulun wanda aka gasa. Ka san tulun aka gasa shi, wato in aka kwankwasa za ka ji me? An kwankwan ya ba da amo, wannan samun ɗin da yake badawa. To shi ne, ko kamar shi ma zunguru, abin da ya ce tulu, kila aka sani tulu yanzu. Zunguru mutum nawa ya san zunguru yanzu? Zunguru da ake ƙunshi da shi. Ka gani kila wasu ba su san zunguru. Ko shantu daban. Shantu daban, zunguru daban, shantu bai yi girman zunguru ba. To shi ma wannan kaga in aka kwankwasa zunguru me yake yi? Ba yana amo ba, to shi ne alfakar ɗin, kamar wannan zunguru ɗin nan. Ko a cikin kila an san shantu ne yanzu ko misali. Shantu wanda mata suke kaɗe-kaɗe da shi na ‘yan mata, ‘yan mata misali. Shi yana da tsawo kuma bai da girma, siriri ne, hannu bai shiga cikin shantu. Shi ko zunguru hannu ake sawa ciki, sai a zuba lalle ciki, sai a sa hannu ciki. Maimakon leda da suke sa, ina ga ba san zunguru ba. Ya gani. To Allah subhanahu wataala shi ne ya halicci Adamu daga wannan ƙasar wacce ke mai amo kamar yanayin zunguru ɗin ko kuma shantu ɗin ne an kwankwasa. Wa khalaqal janna, sannan Allah subhanahu wataala shine ubangijin da ya halicci aljannu, asalin aljannu, ya halicci abal jinni, uba aljannu, wa huwa iblis, shine iblis. Dan shi ko da ya yi rayuwa a cikin mala'iku ba daga mala'ika ba ne ba. Wa in kunna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi. Ai shi bai cikin aljannu, cikin mala'iku daga aljannu yake, Abul jinni ne, uba aljannu ne. An fahimci ma'ana. To shi ne ai. Ya wa khalaqal janna, ya halicci asalin aljannu, shine abal jinni, uba aljannu, wa iblis, shine iblis, azazil kenan, wanda yake la'antaccen Allah. Min marijin, shi kuma Allah ya halicce shi daga bila min narin ta wuta. Shi kuma daga bilar wuta, shi yasa yake da girman kai. Ita bila kun taɓa ganin ta yadda ta yi ƙasa? Ko ya zama take. Ko yanzu ka sa maka wuta bila ta tashi, in ka sun koyar da ƙasan karan ƙasa, ita wani girman kai mace ta yi ƙasa. To shi yasa shi bai je sun koya ma annabi Adam sujada ba, saboda asalin shi daga bilar wuta ne. Shi ne Allah ya halicce shedan min marikin daga bila min narin ta wuta, huwa al-hawa, shi ne wannan bilar ta wuta ne. Al-khalis biyu, bilar ma al-khalis tatattar bilar wuta biyu. Eh, ka gani tatattar bilar wuta, Allah ta'ala ya kare. Shi ne min tuqali hayaki fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wanne ni'ima ne daga ni'imomin ubangijin ku tukaddiba ne kuke karyatawa ya ku mutane da aljannu? Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadzibu falakal hamd. Rabbul mashriqaini, Allah madaukakin sarki shine ubangijin mahudan rana biyu, mashriqi shita'i, mahudan rana lokacin sanyin hunturu, wa mashriqi saifi, da mahudan rana lokacin zahin bazara. An ce inda rana take huduwa lokacin hunturu daban da inda take hudowa lokacin bazara zafin rana. Ina fatan an fahimta. To dai Allah shine ubangijin waɗannan mahudan na rana guda biyu, mashriqi shita'i wa mashriqi saifi, wa rabbul maghribaini, da kuma mafaɗan ranar su ma guda biyu, da mafaɗan rana lokacin sanyin hunturu da mafaɗan rana lokacin zafin bazara. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ni'ima ce daga ni'imomin ubangijin kuke karyatawa ya ku mutane da aljannu? Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadzibu falakal hamd. Walhamdulillah. Allah na bi lokaci ya za mu tsaya a nan. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, abinda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai ba mu ikon gyara alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani.
Allah ya saka da alheri, shi ƙara wa malam lafiya da jahi sayyidina Sayyidati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai saƙonni da kuma tambaya guda. Wani ba Allah ya tura sadaka 500 yana bara na addu'a kuma ya ce a ba malam ita 500. Wata goyon Allah ta tura sadaka alƙur'ani tana bara addu'a Allah ya kai ladar ga mahaifiyarta. Iyalan gidan Alhaji Sani mai bula su aiko da ruwa da lemu, Allah ya kai ladar ga gare shi.
Insha Allah. Wanda ta aiko da 500, Ubangiji Allah ya karɓa mata, Allah ya biya bukatun ta namu na alkhairi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, Allah ya saka mata da alkhairi. Haka wanda ta aiko da Alqur'ani ko ita ma Allah ya karɓa mata, Allah ya san bukatun su mabambanta, Allah ya biya musu na alkhairi. In fata ce Allah ya tabbatar ta alkhairi, in tsoro ne Allah ya aminta, in rashin lafiya ce a mahaifiyarta addu'a, to in an yi wafati ne Allah ya ji kan mahaifiyarta, Allah ya gafarta mata. In kuma tana raye ne Allah ya bata lafiya, Allah ya tsawaita rayuwarta, ya sanya mata albarka kuma Annabi sallama. Haka iyalan Alai Sani Mai kula da suka kawo, babu shakka Alhaji Sani ko ba su kawo komi ba, akwai haƙƙi a kan mu na mu mishi addu'a. An yi rayuwa ta soyayya da ƙauna tsakanin mu da shi. Muna roƙon Allah ya ji kan Alhaji Sani mai bulawus, Allah ya gafarta mishi, to Alhaji Abdul Aziz da sauran dukkan ƴan uwanmu da muka rasa, a ƙarshe za mu musu addu'a gaba ɗaya insha Allah. Muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, su kuma iyalan nashi Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara haɗa kawunan su, Allah kuma Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri baki ɗaya mu da su, al'umma na sallama da alƙur'ani.
Ya ce malam, ina miƙa gaisuwa ta gare ka, ina neman ƙarin bayani akan daren Lailatul Qadari. Ya ake ganin, ya ake samun ganin Lailatul Qadari, kuma wace irin addu'a ake yi idan an ga Lailatul Qadari? Ina godiya ƙwarai.
Na ita Lailatul Qadr, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a neme ta a goman ƙarshe na Ramadan wanda muka shigo yanzu ɗin nan ɗaya. Mun shigo a cikin goman ƙarshe, daren goman ƙarshe, kuma watan a daren wutiri, a daren mara, ko daren 21, 23, 25, 27, 29, nan ne ake neman daren Lailatul Qadr. Sannan kuma Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta mu manzala irin wannan tambaya da wannan mai tambaya ne, ta ce in Allah ya mata muwafaka da daren Lailatul Qadr, wace addu'a ce ya kamata ta dinga yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki rinka cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, hakika kai mai yawan rangwame ne, Allah ka mini rangwame. Allah kai mai rangwame ne, innaka afuwun karimun, a wata riwaya ana kara da karimun, mai rangwame ne, mai karimci ne, tuhibbul afwa, kuma kana son rangwame, fa'fu anni, ka mini rangwame. Da sauran addu'o'i, amma a yawaita wannan ne. Sannan kuma malamai su kasa sai cewa ga wani abun da za a gani dole sai an gan shi ba. Wasu suna cewa za a ga itace sun yi sujada. Alal akalli da ita daren nata zai zama very cool, zai zama a natse, za a riƙa jin wata natsuwa a cikin zukata, za a riƙa jin ni'imomi, za a ga wai zaɓen jauki din yanayin ba ya saba da sauran yanayin a cikin ni'ima da kwanciyar hankali da farin ciki. Amma ko ba komi dai, watan mala'ikun Allah ne ke ta kai da komo tun daga farkon daren har asuba. Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr aw du'a al-fajr. Hatta mala'ika Jibrilu yana sauka, kuma duk azumi sai an yi wannan. Sannan manzo Ubangiji ya gaya mana in mutum ya dace da ita, duk ibadar da ya yi ciki za a ba shi ladan ibadar shekara 80 da wata 2 da kwanuka. Ibada wannan dare, in kai raka'a biyu a cikin daren Lailatul Qadri, za a baka ladan raka'a biyu biyu da kai ta shekara 83 da kusan wata 2 da kwana 13. Domin watan dare guda. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا
Ta sura ta 55 a jerin surorin Alƙur'ani, kuma gwargwado a jiya mun yi bayani game da abin da ya shafi ta suratul Rahman. Duk da yake abin da ya fi yawa na ambato da bayanai a cikinta shine ambatan ni'imomi na Ubangiji kamar yadda muka bayani a jiya, kuma musamman ni'imomi waɗanda suke shamilai sun haɗa wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda shi ma ya sa wasu suka ci an ambace ta da suratul Rahman saboda wannan rahmaniya ne kamar yadda muka bayani a jiya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo a hadisi yana cewa kowane abu yana da ango, kowace tawaga ko kuma kowane zuri yana da ango. To angon Alqur'ani ita ce suratul Ar-Rahman, wato ita ce arusul Qur'ani, suratul Rahman kenan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yana karanta ta, musamman farkon karantawa, aljanu suka riga mutane ba da amsa a cikin wasu abubuwa da kamar yadda mu yana gaba kaɗan ita suratul Rahman. Jiya mun kwana aya ta 5, yau a cikin yarda Allah za mu tashi aya ta 6 da Allah subhanahu wa ta'ala ke ambata ababen da ya halitta wanda yake daga cikin yalwar ikon shi da cikar kudurar shi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wan najmu, watan tsirrai, ma la saqa lahu min an-nabat. Abin da ce ma an-najmu yau kun ba tauraro ba. Kun ga cikin suratul najmi mun karanta ma'anar wan najmi da maganganun da malamai suka yi. Wasu ce wan najmi da Allah yake rantsuwa da shi a cikin suratul najmi tauraro surayya ce. Wasu suka ce wan najmi alqur'ani ne saboda nazala mujazza'an, ya sauka lokaci lokaci, yasa aka ambace shi annajmi. Wasu sun ce wan najmin da Allah yake rantsuwa da shi Jibrilu ne, cewa idan hawa sanda ya sauko daga sama ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wahayi. Wasu suka ce annajmi Annabi sallallahu alaihi ne sunan shi najmu, daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi akwai najmu dini, wato tauraron addini, tauraro mai ruwa haske. To yau kuma gashi na an ambaci wa najmu, amma kuma ba duk waɗancan ma'anoni ba. Sai ya zama wa najmu a nan shine ma la sa tsirrai, tsirri wanda yake ma la sa abinda bai da watan kara, shine annajm. Dukkan ababen da suke ba tsirran da suke kwance suke a ƙasa ba su ɗagawa, ma'ana su yi kara balle su yi icce. Kun san amfanin gona muna da kamar kala huɗu ne, kaifiya ko kalolin ko dangogan amfanin gona a yanayi kala huɗu ne. Kala na farko watan masu icce babba waɗanda ake yanka, kamar abin da ya shafi dabinai. To ayaba tana ci ko tana da ice, to mangwaro, ka gani, inabi, zaitun, waɗannan su ne masu itatuwa kenan, wanda su abin da ake musu jura yanka ake musu, yankan su ake, ma'ana ba gida ake sarewa wani suka nuna hawan su ake a yanke yayan. To wannan dangi na farko kenan. Dangi na biyu waɗanda su ma tsaye suke amma ba ice suke ba, kara suke, kamar ne masara, dawa, gero. Kun ga waɗanda su suna tira ba kwance suke a ƙasa ba, amma kuma ba ice suke yi ba. To su kuma me ake musu? Hasadu ake musu, yanka, in girbi. Ya sa wa atu haqqahu yawma hasadihi. Na an ba da ƙarfi ne ga waɗanda ake ma girbi, irin masara ne, irin dawa, irin gero, su girbe su ake a sare gindin a kwantar da su, daga ba kuma a zo a bi kanu a yi a yanke su. Ko waɗancan na farko hawan suna itatuwan suna nan, sai dai a wasu mai itacen a yanke ‘ya'yan suka nuna, kamar abin da muka magana a baya in mangwaro, in gwaiba, dabino da sauransu. To sai wannan dangi na biyu shine kamar masu kararuwa, su ne waɗanda muka ambata, su kuma hasadu ake musu. Me ake musu? Hasad, girbi ake musu. To sai dangi na uku su ne wannan annabi waɗanda suke yaɗo suke ɗiya a sama, su ba ice suke yi ba, ba kala suke ba, kwance suke ɗiya, kamar ne wake, masha Allah, kankana, waken suya, kabewa kenan ko suke ce maka bushe ko a ba doya ba su Ita cikin ƙasa take. Yawwa, to waɗannan dai masu kwantawa sama su kuma su ne annajim, waɗanda ba su da sabo, ba su da ƙauri, ba su da ice mai kauri, kuma ba su da kara. To su ne na Allah ke ambata, su ne annajim. Su kwarya shi ne zuma ne, su zuma ne kenan, da wasu ka bushe kabewa ɗin kenan, su wake ɗin fari da ja, su tumatiri. To su kuma abin da ake masha Allah, su wa su yalo su me, su kuma me ake musu? Alƙafu ake musu, taɗi, ba taɗi ake ce musu ba, ta tsunka ake da hannuwa, su kuma aka ce ko tsunke su ake da hannuwa. Sabanin masu itatuwa da ake yanke ƴaƴan, sabanin masu kara da ake girbe gindin, to su kuma me ake musu? Taɗi ake ce ma taɗi ko tsunka, tsunka su ake yi. To su auduga, to duk suna cikin waɗanda an wannan jin kenan, su ne waɗanda ba su da. To Allah ya ce waɗannan dabbobin su gaba ɗaya, washajaru, sannan da masu ƙaure, masu itatuwan da masu karan, an fahimci ma'ana shi ne ma da musaku yasjudani, dukkan suna sujada ga Allah. Dukkan waɗannan dabbobi suna sujada ga Allah. Wanda ban faɗi ba, dangi na uku su ne waɗanda ke iya a cikin ƙasa, su ake ce ma albuqul, masu iya cikin ƙasa. Gyaɗa na huɗu kenan, dangi na huɗu. Dangi na huɗu shine doya, gyaɗa, kwaruru, dankali, mankani da sauransu. Su kuma me ake musu? Kenan su ake su kuma. Kaga kowanne yadda ake amfani da shi in yaro na daban. To su ne dangi na huɗu, wanda dukkan su ne wato tamara ƴaƴan ice ko kuma na ba tsirrai. Wannan ya fara tsiro tun yana ƙarami sai ya ice, wannan ya tsiro zai kai ga kara ya tsaya, wannan kuma kwance yake yi, wannan kuma zai fita tsirran amma ƴaƴan na cikin ƙasa. Su ne waɗannan albuku ne na mabukara ƙasa, masu yin ɗiya a ƙarƙashin ƙasa. In sun nuna sai an yi mai, sai an gyara. To dukkanin su Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan dangoga najim, dukkan na kwancen daga su har na cikin ɗiya cikin ƙasa ne, su ne wannan jin. Shajaru kuma wanda ya kira tun daga masu karan har masu ne itatuwan manya, har zuwa ɗorawa ko har zuwa kuka, har zuwa tsamiya, duk waɗanda suna girma. To dukkan waɗanda Allah ya ce waɗannan dangoga, kaga dangi biyu an aza su cikin wannan jin, an fahimci ma'ana, dangi biyu an aza su cikin ashajar. To sai Allah ya ce yasjuda, waɗannan dangoga gaba ɗaya suna sujada ga Allah subhanahu wata'ala, yaqda'ani bima yuradu minhuma, suna kaskantar da kai ga da'a da biyayya ga Allah ga duk abin da ake nufi da su. To kuma dukkan waɗannan tsirrai Allah ya yi su don amfanin ɗan adam. To in yawan su sun bi Allah, sun ma Allah ladabi, sun ma Allah kaskanci, sun kaskantar da kai ga Allah, sun yi ma Allah abin da ake nema gare su, in ɗan adam bai ba bai lalace ba. Tunda dukkan su an yi su don amfanin shi. Kamar yadda za mu ji daga an yi su don amfanin ɗan adam. To su da kuma dukkan su ba mai hankali cikin su ba. Duk waɗannan ne jama'a ne, sandararru ne, ba da motsi. In ka ga wani ɗaya daga waɗannan yana motsi, iska da ya kaɗa shi, amma ba shi ke motsi a karan kanshi ba. To amma su suna sujada ga Allah, suna kaskantar da kai zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala ga duk abin da ake nema gare su suna yi, ba su saba. Was-sama'a rafa'aha, sannan wa rafa'a as-sama'a kenan. Kamar yadda sha bayan an ce was-sama'a, an ce rafa'aha, wannan dalili na ha ba da yaqutu ila sama'i ba. To tun daga zahirin suna shi dalili za a yi shi kenan, sai a ce wa rafa'a as-sama'a kenan. Was-sama'a rafa'a, an fahimci ma'ana wa rafa'a as-sama'a. Sannan yana daga cikin iko na Allah, rafa'a as-sama'a, Allah shine ɗaukaka sama ya cira ta. Kuma wani iko na Allah ga ta can ta tafi tsakanin muna inda muke rayuwa bisa ƙasa ya zuwa sama ta farko da muke hange tafiyar shekara 500 ne. Waɗannan gida-gida da muke hange ba su ne farkon sama ba, su hijabi ne, shamaki ne da ya sha makace tsakaninmu da ita saman ta farko, ba su ne saman ta farko ba. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala saboda ƙwarewar aikin shi da cikar ikon shi ya cire saman ba inda take da dala ko guda. Allazi rafa'a as-samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Ubangiji madauki sarki wanda ya cira sammai ba tare da wata fila ko wani ginshiki da muke gani ba, an ba mu ganin ma babu shi. To shine was sama'a rafa'a, daga iko na Allah ya wato ya ɗaukaka sama, ko kuwa khalaqa as-sama'a wa rafa'aha. Allah shine wanda ya halicci sama kuma ya ɗaukaka ta. Wa wada'a al-mizana, sannan Allah madaukakin sarki ya ɗora adalci A tsakanin halittun sama adalci suke, domin shugabannin halittun sama su ne mala'iku. Su kuma mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Dare da rana tasbih suke ma Ubangiji. Su mala'iku su san wani abu banda tasbih ga Allah. Ba su ci, ba su sha, ba su aure balle kewayawa, ba su aure balle haihuwa, ba su ci, ba su sha balle kewayawa, ba su aure balantana aure, ba su komi. Abinda suke yi zalla tasbihi ma Ubangiji. Akwai daga mala'ikun Allah waɗanda tun da aka yi su ba su san komi ba sai subhanallah. Shi suka subhanallah shi ne ba su laila nahara, dare da rana, kuma ila an yi Allahu al-arda kuma alaiha, Allah ya gaje ƙasar shi, suna tasbihi na subhanallah. Akwai waɗanda ba abin da suka sani su sai walhamdulillah, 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 shi suke ta yi. Akwai waɗanda haila suke yi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, musan kun ba sai wannan. Akwai waɗanda Allahu akbar takbiri suke kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tun da aka samar da su kabbara suke bayan kewa har duniya ta ƙare. Su ibada suke nan. Akwai waɗanda su tsayuwa suke ta ibada, tsayuwa irin tsayuwar sallah ita kaɗai suka sani. Akwai waɗanda ruku'i kawai suke yi, akwai waɗanda sujjada kawai suke yi, akwai waɗanda zama suke yi kawai da irin da tayya. Amma kai da Arafa sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka ce Allahu akbar kai tsaye, ka ce Allahu akbar ka je ruku'i, ka ce sami Allahu liman hamidahu ka dago daga ruku'i, ka ce Allahu akbar ka je sujada, ka ce Allahu akbar ka dawo zaune. Ashe dan Allah ya girmama wala karkar na bani Adam. Duk waɗannan anwa, wato nau'a na ibadat waɗanda mala'iku ke Allah ya tattara ba a adam. Amma duk da haka na bai lalata kanshi a waye gari wuta za a yi. Allah ta'ala ya kiyashe mu, Allah ka muna lutufi, Allah ka muna gafara, kuma sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya daga sama wa wada al-mizana, kuma ya tabbatar da adalci a sama din. Wato sai aka faɗi abin da ake adalci da shi da manuwar adalci. Menene ake awo na adalci da shi aka tashi awon adalci? Ma'auni. Da sai ce wa wada al-mizan, ai wa athbata al-adla. Ina ma Allah da ma'auni zai daidai zai adalci. Kaga ma'ana Allah ya tabbatar da adalci ne kawai. Allah sai ya dora ma'auni an auna an auna. To ya tabbatar da adalci a tsakanin halittun shi na sama. Sannan kuma yake hali ga Allah ta tsabau. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce Allah ta tsabau, ya ku bayina kar ku yadda. Wato ya fara tabbatar da adalci makanci subhanahu wataala don me? Don ya zama izina. Sai Allah ce Allah ta tsabau fil mizan, don kada ku bayina ku yi zalunci a cikin awo. Wanda duk abin da ya ba mai cewa don mi, amma ya yi adalci. To kai da za a mai zaɓin kai zalunci, ai min ba da wala ce kai adalci. In dai ubangijin da ba a girma mishi ga hukuncin da ya yi, la yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba wanda ya sai tambayi Allah don mi Allah ya yi kaza, amma tare da haka Allah ya tabbatar da adalci makanshi. To ai kaga gani ga wani ne ya ci wani tsoron Allah. In dai subhanahu wata'ala zai yi adalci a tsakanin halittun shi, to mu tsakanin junan mu fa shi Allah ba mai tambayi shi, ba mai shi hisabi. Mu ko in mu yi adalci kuma ba Allah zai mana hisabi. To wane ne ya fi cancanta ya adalci kenan? Mu. Shi yasa Allah ya ce ni a karan kaina na tabbatar da adalci a tsakanin bayina, Allah ta daga, don kada ku bayan tsakanin junanku ku rinka tauyewa game ga almizan, ma'auni. Kar ku rinka zalunci a cikin ma'auni. Almizan shine ma yuzanu bihi, duk abin da ake aure shi. Watan shi alwazn ko almizan, su ma ma'aunan ai na ga yanzu muna da kala nawa? Muna da kala biyu ne. Akwai ma'aunai masu ba da nauyi, shine kama mizan ne. Duk wani abin da za a aza wani kayan nauyi sai wasu lambobi su nuna, shine wasu. An fahimci ma'ana. Sannan muna da ma'auni na ne a kilo, to kilo na nama ko yawa, kaga yana ba da lambobi, to shine alwazn. An fahimci ma'ana ko almizan. To kana da nau'i na farko da muke da shi abin awo. Sai abin awo na biyu na ne mudu, alkailu mudu, abin da za a cika ya soro a juri a ce ɗaya, a sake cikawa kamar tiya Kamar marabi, wasu suna amfani da maraba ne, wasu suna amfani da sa'i tiya ɗin kenan. To duk waɗannan Allah subhanahu ta'ala ya ce kar mu yadda mu yi zalunci a cikin su. Kar mu tauye a ma'aunin lambobi, kar mu tauye a ma'auni na cikawa da ne da juyewa, saboda waɗannan ne adda matsala. Watan kasuwancin da ake yi dama shi ba muna da fuskar kasuwanci na awo, shi ba ɓangare huɗu ne, muna da fuska huɗu. Muna da abinda muke kasuwanci da shi kamar na kayan sakai na masu hatsi, shi wanda suna awo da me da tiyoyi, kaga su suna awo ne da kai mudu wanda za a cika ɗaya a je a buga, wanda adadin mudu akwai wani adadi in ya kai nashi shi ake ce ma buhu. Misali kamar ɗin buhu mai cin tiya 40 ne, kaga tiya ɗaya ɗan tiya 40. Kaga nau'i na farko da ake kasuwanci na ɓangaren awo kenan, tun daga awon tiyoyi har zuwa awon buhu. To kar a tauye, kar ya zanto cewa ita tiya watan za ka gama awon masu sana'a irin wannan suna da hikimomi da yawa, ba na yi ta ba ne yana haka, amma ana iya fahimtar su. Za ga mutum ya zo wurin awo na tiya misali, sai ya zuba maka, kaga ta cika ta yi sauro har yana zuba tana saukewa, amma wurin sa sai dan wani tura hannu manyan ya ƙunshi cikin tiyar wurin ɗaukowa, kamar yana son ya yi marika, sai ya dan zubar da wani yanki na hatsin. An fahimci ma'ana wurin rikawar sai dan tura manyan ya ƙunshi da ƙarfi, dole wani wannan sauran da ta sai ya zarce kamin ya ɗauka zuba maka ga buhunka, wani yanki ya koma cikin bawon shi. To Allah subhanahu wataala yana kashe da kar ayi wannan tauye ma'auni ne. Sannan sai nau'i na biyu shine na me na nauyi ne, kamar na gram kenan, na awon gram wanda auduga ta cika. Shi kuma wannan abin da yake faruwa na tauye ma'aunin shi, in aka je wurin ya ke ce mata fuloti loti na ko fuloti na masu awon auduga ko masu awon nauyi, za a ga wani ya sa gwiwa ya aza, in ya aza sai dan tallabe da gwiwa, in ya tallabe da gwiwa ko da an sa wannan tsarkiya an ɗaura, to bai bari nauyin ya sauka ƙasa ba, ya ɗan sa gehen gwiwa ta yayi ne, ya ɗan tallabe nauyin, don haka ba za a nauyin ba zai sauka ga sikelin ba. An fahimci ma'ana, shi ma wannan nau'i ne na tauyewa, shi ma Allah yana kira da aji tsoron Allah kan ayi wannan ne. Sannan sai na uku shine abin da ya shafi wanda ake ma ake ce mujizar. Nau'i na uku da muke kasuwanci da shi shine na kashi kashi, ai kuɗi kuɗi haka, ai kashi kashi. Kun ga shi wannan ba aunawa ba ne da sikeli na nauyi, ba kuma cikawa ba ne da mudu, wannan kashi kashi ake yi. To shi ko illar da ake yi shi ma ta tauyewar, za a ga an kawo ƙanana, shi ake cewa kashe dankali ko a kawo ƙanana marasa kyau, ko wasu lokaci ba rukuku a aza kan, sai a ɗauko manya manyan kula-kula masu kyau sai a aza a sama. Kai da ka gani wannan na sama zai ja hankalinka, amma na ƙasa nan ba da yake ba, shi ma tauyewa ne, shi ma yana cikin halin da Allah ta tsagau fil mizan. An fahimci wannan. Sannan ko da masu irin tumatiri, irin masu tumatiri ko tattasai ko albasa, shi ma sai kaga in ba a tara ba an zo wurin ɗan kwandon da suke zubawa yanzu, maimakon shi ma ai juzabu ne, kamar kashi ne, tunda ba kirgawa ba ce ba, ba aunawa ba ne da nauyi. To amma don kar a zube shi ƙasa sai su samu wasu ɗan kwanduna sai su zuba, amma abin takaici kila na can ƙasa ɗan ƙanana ne masu tsutsotsi, na saman nan da ya fito shi ne mai kyau. Na wani ba mai lura za ka ga ya zo ya sai an juya ma cikin leda sai a maza a ɗaure, sai ya je gida a ta ganin waɗannan tsintar waɗansu suke rubabbu, su ma tauye ma'auni ne. Duk Allah subhanahu ta'ala yana kira ga Allah ta tsagau fil mizan. Sannan sai abin da ya shafi nau'i na nawa na huɗu da muke kasuwanci da shi shine nau'i na ƙirga. Muna da abin da muke ƙirga, kamar abin da ya shafi me goro, a ce ƙwara 100 ƙwarya ne, na ce ina son goro ƙwarya ɗaya, shi ba azawa za a yi ga sikeli ba, ba zuba za a yi ga me ga mudu a yi soro ba, ba kuma kashi ake irin kashin dankali ba, a ƙirga ne. To shi ba za a yi in ba ya tara ba za a riƙa hada mai tamowa da mai kyau kuma ganewa, musamman an ce wannan buhu mai cin ƙwarya 5 ne, sai ka isko ƙila ƙasa an samu da kyau, amma saman ne an kasa saɗa-saɗa mai ƙwari. To shi ma wannan ana kira ne ga a ji tsoron Allah ya zanto cewa ba a taɓa wannan ma'auni ba. To wannan su ne nau'o'an da muke da su ba. Ka gani akwai mai lambobi mai adadi kamar na gora har siminti, yanzu da an ce ton ba za 20 kenan, Kaga ana ciniki kenan shi ma na mene ne shi na adadi. Dama akwai wanda yake shi cinikin shi na adadi. Adadi kamar a ce ƙwarya ɗaya ƙwara 100 ake nufi. Domin aka ce ina ka so mani goro ƙwarya ɗaya, ba ana nufin wai ka je ka samu ƙwaryar Fulani da suke sai da nono a ciko ba. An fahimci ma'ana, kila goron bai ma taɓa ganin ƙwarya ba, abinda ake nufi ƙwara 100. Kaga wannan albai'u bil adad kenan. Ciniki ne da ake da me da adadi. Akwai albai'u bil kaili, akwai albai'u bil wazn, akwai albai'u bil juzaf. Wato cinikin da ake yi da kashi, akwai cinikin da ake da adadi, to dukkan su. To waɗannan ne su ne mawazin na zahiri. To akwai mawazin kuma na ma'ana wanda duk suna shiga cikin wannan karatu, amma mai kukuri ya kawo. Akwai mawazin na ma'ana don yanzu kila wanda yake jin wannan karatu sai ga kila shi labarin bai taɓo shi ba, tunda shi bai sana'ar sakai, bai sana'ar goro, bai sana'ar kayan miya, bai sana'ar gwari. Don haka shi yana ganin maganar tauye ma'auni ko cika shi bata yi mai ba, bata gano shi, amma kila ma'aikacin gwamnati ne. To da Allah shi aikin gwamnati bai da ma'auni. Menene ma'aunin aikin gwamnati? Awoyi wanda su ne an na ka'idar ne, na ka'idar aiki, wanda a kan su ne aka bashi takardar kama aiki. Ƙarfe kaza na aiki zuwa ne, zuwa ƙarfe kaza. Wajen mu gano amma akwai aiki sai da Allah ya mutu nufi. Sai ya zanto cewa ba wai kawai sai a shi ma tun da awon aikin ka daga ƙarfe 8 ne misali nake yi, kila zuwa ƙarfe 2. To amma kila ba a je ba sai 11. Kuma ƙarfe 12:30 kuma an baro. Da Allah ba a tauye ma'auni ba shi ma an tauye ma'auni. Kai daidai da masu hira irin sana'ar irfa kamar ɗinkin kwaɗo da linzami, irin ɗinkin hula, su ma akwai tauye ma'auni ke yanzu. Domin mutum ya zo ya yi jinga da kasan da ana ɗinkin hula ya maka jinga da ka yi mishi hula da zare a mai bindiga ƙila, ko a kai sai ka mishi da abataci, ko ya ce mai anga ka mishi da mai bindiga, wanda mai anga ka misali yake yi, ya baka da sunan ka mishi zare wanda bai zuba, kila sai ya gama ka gama mishi ɗinki ya je wurin wankewa a shi wa yau omo ne zaren. Alhali kuma kati mai awon gazaran biyan komi ka tauye mai ma'auni wajen mai sa mai zaren ɗinkin da kuka yi alƙawari da shi. To saboda haka nan duk dai wanda yana ƙarƙashin Allah ta tsagau fil mizan, cewa Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da adalci tsakanin shi da bayan shi a karan kanshi subhanahu wata'ala, don me Allah ta tsagau fil mizan, don kada ku bayan shi ya zan kun tauye a cikin ma'auni. Allahu akbar. Fa iza tuqimul wazna, Allah ya ce ku tsaida watan alwazna ma'aunin nan bil qisti da adalci, wala tuksirul mizana, sannan kar ku tauye ma'aunai, kar ku tauye ma'auni, tanqusul mawzuna, kar ku tauye ma'aunai. Amma a wani wuri Allah ya gaya mana sakamakon tauyewar shine tsananin azaba. Allah yana cewa wailun lil mutaffifin, tsananin azaba ya tabbata ga masu tauye ma'auni, masu tauyewa. Wailun lil mutaffifin, wani da kaico da tsananin azaba ya tabbata ga masu tauyewa, masu tauye ma'aunin mutaffifin, alladhina idza talu 'ala an-nasi yastawfun. Kuma babban abin takaici irin sifar masu tauye ma'aunin su ne waɗanda idan talu 'ala an-nasi, in su za su auno a wajen mutane, su ne za su sayi a auna wasu, yastawfun, suna so a yi musu ne a cika. Yastawfun suna neman, kun ga asiru ta ba da ba, yastawfuna suna neman a cika musu. Amma wai za kaluhum, in su ne za su auna mutane da mudu an wazanu, ko za su auna mutane da gram na nauyi, hum yukhsirun, sai su tauye. To su da wannan tsananin azaba da Allah ya ce ya tabbata gare su. Kuma shi ne babban watan jagoran laifukan mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Madiyana. Babban abin da ake su shine tauye ma'auni, wanda shi ne abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wannan musiba, aka fa akadahum azabu yawmin dhulla, azabar ranar inuwa ta kama su. Mun yi bayanin ta a baya. To duk dai Allah subhanahu wa ta'ala yana muna kashedi da kan dako da cewa ne kar mu tauye ma'auni, kowa gwargwadon iko shi, la tuqsul mizan tanqusul mawzuna wal arda wada'aha, sannan wa wada'a al arda ko wa khalaqa al arda wa wada'aha. Allah madaukakin sarki ya halicci ƙasa, wa wada'aha, kuma ya tabbata ya shimfiɗa ta a ƙasa, azbataha, ya tabbatar da ita lil anami domin halitta. Nan al anam ana nufin lil khalqi, ga halitta, al insi wal jinni wa ghayrihim, duk waɗanda halittun da ke rayuwa a ne a bisa ƙasa.
Domin ai abubuwan kamar kashi uku ne ko? Sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su, ko in ce biyar ne. Sammai da abin da ke cikin su nawa? Biyu kenan. Ƙasai da abin da ke cikin su huɗu kenan. Sannan da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, waɗanda su ba a cikin ƙasa suke ba, kamar mu kenan. Kaga mu ba cikin ƙasa muke ba, ko cikin ƙasa muke yanzu? A sama ta muke. To kun ba sama muke ba, to mu ne ma bai nawa ma kenan. Mu ne na biyar. Akwai su samman, akwai masu rayuwa a cikin su kamar mala'iku da sauran halittu. Akwai ƙasai da abin da ke rayuwa in masu rayuwa ne a ciki, da ma waɗanda cikin ƙasa suke ba masu rayuwa ba ne ba, kamar ma'adinai. Su kaga ba masu rai ba ne ba, irin su zinari, irin su tantala, irin su menene, duk su tagulla da sauransu, su duwatsu ɗin nan dukkan su kaga cikin ƙasa suke, irin su fetur, irin su ruwa da ake na riyoji na ƙarƙashin ƙasa, irin su ƙwari ɗin nan na cikin ƙasa, duk ka irin su tsutsotsi ɗin nan, duk kaga mafil ardi ne. Su kuma mala'iku da sauran masu halitta a rayuwa tare da su a sama, ma fi samawati ne. Sannan akwai ma bai nawa mu kenan. To Allah subhanahu ta'ala ya halicci ƙasa, ya shimfiɗa ta lil anami domin halittun shi waɗanda a bisa ƙasar suna amfani da ita. Wannan ba ƙaramar ƙwarewa ba ce, ba ƙaramar hikima ba ce, ba ƙaramar nuna iko ba ne na Allah, yadda Allah ya halitta mana ƙasa, yadda ya shimfiɗa mana ita. Yanzu kamar yadda muka yi bayani a kwanan baya, saboda lutufi na Ubangiji sai Allah ya halitta ƙasar ya shimfiɗa mana ita daidai buƙatar mu. Amma da ta saba da daidai buƙatar mu da an samu matsala. Misali, da a ce ƙasa ta yi tsauri irin tsaurin duwatsu, irin tsaurin falalar dutse, da Allah wata nawa za ka ba muna tafiya a kanta mu samu matsala ba? Saboda takalma za su yi me? Za su canye su shede. In suka shede ba tafin kafar ba haka. In ya zan ƙasar ta yi tsauri sosai, sai Allah bai tsaurara ta irin wannan mummunan tsaurin irin dutse ba. Ɗaya kenan. Sannan kuma ba ta yi taushi da yawa ba irin khalkhal, irin wurin nan mai lagwalagwala gulbi, wanda in ka zo ka taka karo ka sai ta yi ƙasa. Kamin ka in ka ɗaga gudar ka aje, kamin ka ciro wannan sai ka zaro ta. To shi ma ai haka ƙasar take ta yi laushi launi da yawa, ya rayuwar za ta kasance ta mu? Ba za ta yi ba. Ko da da tafiya balle da gini, ya za mu iya gini da me da wannan launi din? Ba za ta karɓi gini ba. To amma sai Allah ya daidaita ta tsakanin launin da me da tsaurin. Ba ta yi tsauri da za ta dinga faffashe mana ƙafafuwa ba, ba ta yi launin da ba za ta karɓi gini ba. Sai Allah ya daidaitar da shimfiɗa mana ita. Shi ma ka kaga lutufi ne na Ubangiji da ya cancanta a gode ma Allah. Ita Suratul Rahman dama tana karanta da mu ni'imomin Allah ne, kamar yadda za mu ji Allah subhanahu wataala yana tabbatar mana da haka. To shi yasa ake fitar da ni'imomin. Kun ji ni'imar halittar ƙasa, ba wai kawai yayin ƙasa ba ne ya shimfiɗa mana, akwai wani aikin da ya mana a cikin shimfiɗa ƙasar, shine daidaita yanayinta. Ina fatan an fahimta. An daidaita mana yanayin ƙasar, inda za mu tattaka da takalmi mu yi tafiya a sama ta lafiya lau, ba takalmi mu yi tafiya a sama ta lafiya lau. Inda za ta karɓi gini ta karɓa, kuma in ka riga ta karɓi ginin Allah ya riƙe mana ita. A yi shekara da shekarun ginin na lafiya lau bai komi ba, cikin muke ta rayuwa, muke ta hayayyafa. Ba taɓa jin wani gini ya yanke ya faɗo ba haka kawai sai da wani dalili. To duk kaga wannan yana cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi muna a cikin mai shimfiɗar ƙasa. Sannan shi ne wal arda wada'aha lil anam. Allah ya shimfiɗa ƙasa ya tabbatar da ita domin ta alkai halittu da ke rayuwa a bisa bayan ƙasa. Shine lil khalqi al insi wal jinni wa ghayrihim fiha fakihatun. To da Allah ya daidaita mana ƙasar ya zan ba mu cutuwa a rayuwa samanta, to sai Allah ya ba mu haka ne ba abinci, babu matsala, akwai matsala. To sai zan fiya fakihatu a cikin ƙasar kuma sai Allah ya fidda mana da tsirrai na ababen marmari. Wannan ya ce shi masara yake so, tuwon masara, wannan ya ce da dawa yake so, wannan abu ya ce dawa bai cin masarar, wato shinkafa yake ci. Duk ga sunan Allah ya mana. Ka ji wannan ne ba ta Ubangiji fiya fakihatu. A cikin ƙasar nan sai Allah ya fidda mana da tsirrai na ababen da muke marmari muke sha'awa, kowa abin da yake so ga yanan. Da an daidaita sahu an tara mu akan tuwon dawa a ce dole ba mu da wani abinci sai dawa, ya za mu? Wani abinci za mu? In an tara mu ƙarƙashin masara a ce ba mu da komi na tsiri, masara dai aka ba mu, ya za mu? Kai yau in wato ya ake agwalima, yau in agwalima ce aka ce ba mu da abinci sai dai ita agwalima, ya za mu?
Ba ya zamu, amma Allah subhanahu wa ta'ala saboda ni'imomin da ya cika mu da su ga su nan. Gero, dawa, shinkafa, masara, wake, waken ma da ja da fari, kwaruru, dankali, mankani, doya, duk abin da kake so ka yi. In ma 'ya'yan icen ne, lemu, gwaiba, kashuna, ayaba, kan ga sunan faki hatu, kenan fiya faki hatu. Ababen marmari ga sunan, wannan huɗu da dabinai, shi ka ci dabino kaɗai ya kai nau'i 70. Kala kala ɗin dabino, a to ko mu yanzu ka fita nan ka je nan bayan rawun ɗin nan ka gani. Za ka ga wani dabinon mai menene danko, wani busasshe, wani mai danko sumul sumul, wani mai danko tamuƙaƙƙe, wani sumul sumul tamuƙaƙƙe, wani sumul sumul babu tamuƙa. An fahimci ma'ana. Wani ka gan shi jajir, jan ba, wani ka gan shi miyan goro, wani ka gan shi jajir irin jan jini. Duk ga wani da nau'o'an dabino, duk dai baki ababen marmari. Da in ba ka san wannan kala ne, wani baki ma za ka gan shi. Yanzu in ka je Saudiya ka dinga ganin wallahi wani dabino za a gan shi da bayan shi da ƙasar riɗi, haka dabino yake. Waɗanda ƴan ɗaya ɗayan riɗi haka yake da shi wallahi, kamar an sa shi cikin zuma, an.